Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ziyad kashi na 42. Sarauniya Nazira kuwa ita dama 'yar Abdulrima ce a sha kiɗa. Babban burinta bai wuce kullum daga ana hayaniya da cece kuce ba, wannan shine tata damuwar. Abdulhakim da iyalinsa kuwa tuni sarki ya maido da su cikin fada bayan Abdulhakim ya yi rantsuwar ba zai sake aikata abin da ya ba. Mugunta dama kuma baƙin halin Suraj bai ragu ba. Mugunta da kuma baƙin halin Suraj bai ragu ba, sai ma abin da ya yi gaba. Saboda kullum burinsa shine rigima ta shiga tsakaninsa da Yazid da Ziyad. Ya tsani Ziyad fiye da komai, musamman yadda ya ga how wealthy and successful he become. Hakan na mugun ƙona masa rai, ba ma shi kaɗai ba, hatta Sarauniya Hafiza da ma kuma sauran dangi duk za su bayyano nan gaba. Grandma kullum cikin farin cikin ganin ɗan jikan nata take, ba ta son yin nisa da shi ko kaɗan. Bangaren su Jafar kuwa ba a ƙaramin baƙin cikin raba Ziyad da Dina da Umma ta yi ya ji ba. Ya san Dina ba za ta taɓa samun masoyin gaske kamar Ziyad ba. He loves her wholeheartedly, sai dai kuma Umma ta watsa masa ƙasa a idanu. And now ya san Ziyad ya yi wa Dina nisan gaske, don ko shi yanzu ba sosai suke magana a waya ba. Sosai yake jin baƙin ciki da kuma haushin abin da Umma ta aikata. Yau ma kamar kullum zaune suke a katon falon grandma, gaban su kuwa kayan fruit ne kala daban-daban jibge akan tire suna sha. Kallon su grandma ta ce, "Kuna ji na? Ku gama ku tashi da wuri haka nan. Mai martaba na jiran ku a fada. Kun dai san yau zai yi manyan baki, sannan ya kamata a ce dukkanin ku biyun nan kuna wurin." Ya tsina fuska Ziyad ya ce, yana tsuke fuska ya ce, "I'm not going. Yazid ya je shi." Kallon sa Yazid din yayi, shi ma ya ce, "I'm also not going. Duk waɗannan baƙin ba zuwan Allah da Annabi suke ba. They just want to find a suitor for their daughters. To meye kuma a ciki? Ai wannan farin ciki na ne ma." Grandma, menene abin farin ciki a nan ɗin? Haka kurum aje a yi ta tallata mu yawan waɗanda suka yi kamar waɗanda suka yi kwantai. Ni dai na fi ƙarfin a haɗa ni da wata aure wallahi, cewar Yazid. Murmushi Ziyad ɗin yayi kafin ya ce, "You are right, bro. Ka fi ƙarfin a tallata ka. I mean, look at you. What if aka haɗa ka da wacce bata yi maka ba fa? To uban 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 zigi. Idan ka gama sai ka tashi ku je ko?" Grandma, please. Ba wani zancen please. Ya zama dole, ya zama dole ne ku tafi. Idan kuma ba haka ba kuma ku haɗu da ɓacin raina yanzu nan. Alright, to za mu ji, za mu ji. Da ya fi muku kam. Nan dai suka ci gaba da hirarsu, inda sai da grandma ɗin ta sake yin da gaske kafin su tashi su wuce fada. Yau kamar kullum da sassafe ya fice jogging da motsa jiki sosai, ya haɗe cikin game wears ɗin nasa waɗanda suka yi matuƙar amsarsa, haɗi da bayyanar da murɗaɗɗen jikinsa da muscles ɗinsa, kasancewar kullum baya rabuwa da yin exercise ɗin da za su ƙara masa ƙarfi da kuma ƙarfin jiki. Kwance yake akan yar ƙaramar kafet ɗinsa da ya saba fita da ita, ya yi matashi da hannayensa inda ya yi crossing legs nasa, idanunsa kuma a limshe. "Hey bro," ya faɗa yana kuma zama gefen shi. Buɗe idanunsa yana kallon Yazid ɗin kafin kuma ya tashi zaune yana kallon sa. "What?" cewar Yazid. "Nothing, kawai ina mamaki ne wai kai ne ka fito motsa jiki yau?" Dan dariya yayi kafin ya ce, "Who tell you cewa daɗin ba na yi? It is just that ba kullum nake yi kamar kai ba." Dan murmusawa ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Kallon sa Yazid ya ce, "You know what? No, sai ka faɗa. I'm in love." Juyowa ya kalle sa kafin kuma ya ɗan yi murmushi mai sauti ya ce, "You what? You hate me, right? Don't you?" Dan taɓa bakin sa ya ce, "Love is just a waste of time," ya faɗa cikin karyewar zuciya. Dariya Yazid ɗin ya ce, "Waste of time? You really take love as a time waste? Well, actually ni ba haka na ɗauke shi ba. Besides, tell me, ka taɓa yin soyayya ne da kake cewa haka?" Dan murmusa ya tare da yin shiru, bai ce komai ba.
Well, actually, I guess love is a beautiful thing. Don't you think? Shiru Ziyad ɗin yayi kafin kuma ya ce, "Well, I don't know. I have never been in love." "Really? Lallai ka bar daɗi. Kana nufin kai ka taɓa soyayya ne?" Dariya ya ce, "Yes, with wata yarinya a can Cyprus, but I dumping her." "What you did? What you did?" Cewar Ziyad ɗin cikin mamaki yana kallon sa. "Yes, actually, the girl is non-Muslim and you know a masarauta ba za su taɓa yadda da auren non-Muslim ba. That is why I dumping her. Don't get me wrong. I did not break her heart." "Kana nufin ka ce bata ji ciwon rabuwa da kai ba?" "She understand me, bro." Kallon sai kafin kuma ya dan murmusa yana yin shiru. "So za ka raka ni hira anjima?" "No, I'm not going." "Oh, come on, please." "I said no," ya faɗa yana tashi tsaye. "Alright then, I will not force you. Where are you heading to now? Where are you heading to now?" "Grandma." "Okay, yes, you then." Kai ya jinjina masa kafin kuma ya tattara kafet ɗinsa ya yi gaba tare da wani ‘yan rock ɗinsa a hannunsa. Tun daga nesa ya hango Suraj tafi, hakan ya sanya shi sake tamda fuskarsa sosai, kasancewar baya son reni ko wani abin da zai shiga tsakaninsa da Suraj ɗin. Suraj ma kuwa tun daga nesa ya hango Ziyad tafe da don haka murmushin gefen baki ya sake yana kuma shafa gefen fuskarsa. Zuwa suka yi za su wuce juna kafin kuma Suraj ya yi saurin sanya hannu yana dafa ƙirjin Ziyad cikin tsayar da shi. Da kallon Ziyad ya ba hannun nasa da shi zuwa kuma kan fuskarsa. Ko kaɗan bai yi mamaki ba, saboda kaɗan daga cikin halin Suraj kenan. Tun yana ƙaramin sa, he is a bully boy, kuma da ya taso da halin babu mai iya kwabarsa. "Seems like you are avoiding me, loser," cewar Suraj ɗan cike da kuma mugun baƙin ciki irin nasa. Ci da baki Ziyad ɗin ya tare da karkaɗa kai ba tare da ya ce da shi komai ba. "You got something to say?" ya sake faɗa. "Why don't you just mind your own fucking business with me, Suraj?" Cikin hura hancinsa Suraj ɗin ya ce, "Mind my business? Ha ha ha. A yanzu na fara shiga ma gonarka, kaskan." Kallon da Ziyad ya ɗago ya masa ne ya sanya shi haɗiye sauran maganar kafin kuma cikin borin kunya sai ya ce, "Me kake min wani irin kallo, kake min wannan kallon? Ko kana tunanin zan ji tsoron ka ne, eh?" Cikin clicking tongue Ziyad ya yatsa fuska yana kan ya ce, "Idan ka ji tsoro na ma, wannan damuwar ka ne. Just know one thing for sure, that wannan old Ziyad ɗin da ka sani ba shi ba ne ba a gaban ka yanzu. Just don't try to ka yi hamayya da ni," ya faɗa yana kallon Suraj ɗin da kamar ya tashi sama saboda haushi. "Har kai wane ne da zaka ce zaka tsare ni da maganganu?" "Oh, come on, I tell you not to try to mess up with me, did not it? Me zaka iya yi? Me zaka iya yi ne?" Ya faɗa cikin aika masa da mugun kallo. Kallon sa Ziyad ke yi kafin kuma cikin ɗagun muryarsa ya ce, "Guards." Duk fitowa suka yi daga spot ɗin da kowanne ke tsaye, suna iyowa wurin da Ziyad da Suraj ke tsaye. Cikin girmamawa da dukar da kai suka ce, "Yes, the great prince." Ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Lock him up in the dark room for 3 hours." "Yes, prince," suka amsa cikin girmamawa suna iyowa kan Suraj da niyyar kama shi. Tsawon da ya daka musu ne ya sanya su dakatawa, duk suna kallon sa kafin kuma ya kalli Ziyad cikin hura hanci da huce ce, "Ni zaka wulaƙanta? How dare you?" Dan taɓa baki Ziyad ɗin ya ce, "I warn you, did not it? I will make sure ka yi nadamar abin nan da kai," ya faɗa yana nuna Ziyad ɗin da yatsa. "Take him away," ya faɗa. Duk iyowar kansa suka yi tare kuma da kama shi suka yi gaba da shi kamar yadda Ziyad ɗin ya ce musu. Mugun kallo mai cike da ma'anoni iri-iri kawai yake aika ma Ziyad, yana jin zuciyarsa kamar ta tarwatse tsabar ƙunar da take masa. Barin wurin Ziyad yana kimtsa igiyar rayuwar da zai bi kowanne daga cikin fadar tasu. Ba zai taɓa samun salama ba har sai ya ga kowannen su ya ɗanɗana kuɗarsa fiye da yadda suka yi masa. One after the other zai yi maganin su. Da wannan tunanin ya isa ga part ɗin shi da tafi na kowane ɗa a cikin masarautar girma da haɗuwa. Da kallo ya bi bayi matan da ke ta aikace-aikace suna kai komo da shi, kafin kuma cikin ɓacin rai ya ce masu, "I want to be alone." Sum sum kowace ta fice da kayan aikace.
Da kayan aikace-aikacenta tana sake tana yana sake tsuke fuskarsa yana haura sama. San bai ga dalilin da zai sanya ana bar masa bayi mata suka yi masa aiki ba. Hatta ruwan wanka da wai da kanshi wankan ma wai masu yi masa daban aka ware, tsabar an ce masa shi ɗin shege ne. Sai da yawa abin tufkar hanci kafin suka daina shigo masa ɗaki. Iyakansu cikin falo da sauran ɗakunan da ke cikin part ɗin, ba dai su taka zuwa ɗakin kwanan shi ba. Ɗakin motsa jikinsa ya nufa, wanda ke ƙawace da ababen exercise kala daban-daban na ba da ƙarfi. Yar ƙaramar ruck ɗin hannun nasa ne ya ajiye akan couch kafin ya nufi ɗayan ɗakin. Cikin decline bench press ɗin da ke jere cikin instrument ɗin motsa jikin ya kwanta, kafin kuma ya ɗaga a ƙarfen ya fara aikin da ita cikin ƙwarewa. Ya kai almost 30 minutes yana yi, inda knocking ɗin da ya ji a bakin ƙofa ya sanya shi saurarawa. Knocking aka sake yi a karo na biyu, hakan ya sanya shi faɗin, "The door is open," ya faɗa ne yana ci gaba da aikinsa. Rufe bakinsa ke da wuya aka turo ƙofar aka shigo cikin sallama. Sadiq ne da wata kyakkyawar budurwa a bayan shi, hannunta riƙe da tray, sai ya san baɗa murmushi take yi. Wurin Sadiq ya samu ya zauna kafin ita kuma ta ajiye tray ɗin akan tebul tana mai da dubanta gun Ziyad. Murmushi take yi don kuwa ba ƙaramin burge ta yake idan ta gan shi ya fito fili yin jogging ba. "Hey," cewar Sadiq yana duba agogon hannunsa. Dakata Ziyad ɗin yana kuma ajiye karfen kafin kuma ya ɗago zaune. Ganinta ne ya sanya shi saurin gimtsa fuskarsa yana kallon Sadiq ɗin. Kafaɗu Sadiq ya ɗaga masa alamun oho kafin kuma ya tashi yana janyo 'yar ƙaramar towel ya shiga goge jikinsa, yana ƙarasuwa ya zauna kusa da Sadiq ɗin ba tare da ya kula ta ba. Murmushin yaƙe ta saki ganin yadda ya yi kamar ma bai ganta ba. Ta ce, "Ina kwana, Aki?" Kamar ba zai amsa ba kuma ya ce, "I'm good." Murmushi ta kafin ta ce, "Ka yi haƙuri, ban shigo da izinin ka ba. Dama breakfast na kawo maka. I made your favorite," ta faɗa tana buɗe tray ɗin ta ciro wani bowl tare da buɗe murfin shi tana kuma miƙa masa. Da kallo ya bi bowl ɗin da shi kafin kuma ya sanya hannu ya amsa ya ce, "Thank you." Murmushi ta cike da jin daɗin gode mata da ya tana kuma kallon sa. Da gefen ido ya kalli Sadiq ɗin da ke kusa da shi yana tsuke fuska. Na jira ka gama ci sai na tafi da kwanukan ne, ta faɗa. Shiru ya kafin kuma ya ce, "No, thanks." Tsaye ta yi san bata ma ji daɗi ba kafin kuma ta ce, "Ok, zan dawo an jima na ɗauka." Kai kawai jinjina mata kafin kuma ta fice zuciyarta fal da farin ciki. Duk da kallo suka bi ta ficewarta ya sanya shi saurin dira bowl ɗin yana kuma juya ya kalli Sadiq. Surrender Sadiq da hannu ya ce, "She saw me coming here." Sannan kuma ta san guard ba za su bar ta ta shigo ba. Haka ya sanya ta roƙe ni akan na jira ta mu shigo tare. Well then, I guess kai ma kana hana ka shigowa zan yi. Well then, I guess kai ma hana ka shigowa zan yi, ya faɗa yana miƙewa tsayan. Oh, let's pretend baka faɗi hakan ba ma. You know ba ma good time da Abi da Aki ɗinta. Ba ma good time da Abi da Aki ɗinta and you let her into my place palace. But the girl is decent, but bata ɗauko hali irin na family ɗinta ba. Maybe you should get married to her sabida seems like she loves you. Wani irin mugun kallo Ziyad ɗin ke bin sa da shi kafin ya ce, "Get out." Murmushi Sadiq ya ce, "I'm going to work yanzu. Na zo ne dama na sanar maka da cewa that girl da mom nata yau zan yi discharge nasu. Seems like kamar ka san su ko?" Ziyad ji yayi zuciyarsa ta wani irin bugawa. Idanu ya rintse kafin kuma ya samu guri ya zauna. Kallonsa kawai Sadiq ɗin ke ganin yadda mood ɗinsa ya canza nan take. "Are you alright?" ya faɗa. Kallon Sadiq ya yi kafin kuma ya ce, "Me yasa ya za ka yi man maganar su? Does that annoy you?" Ya faɗa ne yana kallonsa. Shiru ya masa sai wuri ɗaya kawai da ya kafe da idanunsa yana kallo. "I'm sorry then," cewar Sadiq ɗin. Ɗagowa ya kalle sa kafin ba tare da ya ce masa komai ba. Shiru shi ma Sadiq ɗin yana kallon Ziyad ɗin kafin kuma daga bisani ya numfasa ya ce, "I think I should be going. Ina da aiki da yawa," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Da kallon Ziyad ya bi shi har ya kai bakin ƙofar kafin kuma ya ce, "Ta samu lafiya?" Juyowa Sadiq yana kallon sa kafin kuma ya ce, "No, da ɗan saura, but ta dai tuna wasu abubuwan kuma ta fara magana. Idan ta ci gaba da shan magunguna kuma ta koma inda ta fito, za ta iya tuna komai da komai." Kai kawai Ziyad ya jinjina ya ce, "Okay, are you coming or something?" cewar Sadiq. Kai ya girgiza masa alamun a'a. "Okay then, see you," ya faɗa yana buɗe ƙofar ya fice.
Idanu ya nutse yana komawa jingina da kujerar da yake kai. Idan suka tafi, does that mean ya rasa ta gabaki ɗaya kenan? Ya yi alkawarin ba zai sake zuwa kusa da ita ba, sannan kuma ya alkawarin ya rabu da ita kenan har abada. Don haka ya zama dole ne ya ƙi zuciyarsa, ya yaƙi zuciyarsa na ganin ya yakice ta, sannan kuma ya rabu da tunaninta. Sun yi rayuwa a baya, ya kamata ya sanya ta cikin past life ɗinsa, ya kuma zamto ba za ta taɓa dawowa ba, kamar rayuwar kuncin da ya yi a baya. He need to forget her, ba ma ita kaɗai ba, dukkanin family ɗinta. He knows that hakan ba abu ne mai sauƙi ba ne a gare shi, but he need to try to very, so very hard na ganin hakan ya faru. Da wannan tunanin ya tashi ya bar ɗakin game ɗin zuwa cikin ɗakin kwanan shi. Wanka ya shirya cikin shigarsa ta alfarma kafin kuma ya fice zuwa part ɗin grandma, don kuwa nan ne kaɗai zai iya samun sassaucin abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Kwance yake ya yi matashi da cinyar grandma ɗin, idanunsa a lamshe, yana jin duk wata damuwarsa na gushewa sakamakon tausar da take yi masa a cikin gashin kansa. Grandma ba ƙaramin ƙauna take yi wa jikan nata ba, duk wani abu da zai sanya shi farin ciki shi take yi masa, don kuwa shi kaɗai take gani ta ji zuciyarta ta yi sanyi, musamman ma da ya kasance sauran 'ya'yanta sun yi nesa da ita. Wata baiwa ce ta ƙaraso inda suke zaune cikin girmama ta ce, "Ranki ya daɗe, an kammala breakfast ɗin." Kallanta grandma ta yi kafin kuma ta ce, "Me ya sanya kuka ɓata lokaci da yawa wurin kammalawai? Je ki taho da Yarima nashi, na san yana jin yunwa." Amsawa ce cike da girmama kafin kuma ta bar gurin zuwa aikata abin da aka sata. Ba a jima ba ta dawo ɗauke da tire ɗin abin karin kumallo ta ajiye. Ganin ta yi tsaye ne ya sanya grandma ɗin cewa, "Za ki iya tafiya." "Na gode, ranki ya daɗe," ta faɗa tana kuma juyawa ta tafi. Kallon Ziyad grandma ta yi ta ce, "Boy, ka tashi ka ci abincin ka kaji." Tsuke fuska Ziyad ya don kuwa wani irin bacci mai daɗi ne ya fara fuskarsa. Na ya ce, "Grandma, bacci nake ji kuma ba zan ci abinci ba da ba zan ci abincin da suka girka ba." "To girkin wa kake son ci ɗan nan?" "Naki," ya faɗa. Murmushi ta ce, "To ai shi kenan, an gama, bari na tashi na je na girka maka yanzu." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.